Zaɓe sai a tafi da ita. Ƙala sai ta ce, ƙalar Aisha, sai Aisha ta ce, fa aqra'a bainana fi gazwatin gazaha. Da ya zo zai tafi wani yaƙi, sai ya yi ƙuri'a a tsakaninmu. Wannan ita ce gazwatu Muraisi. Fakaraja fiha sahami, sai ya kasance rabona ne ya fito, ni na ci zaɓe, da ni za a tafi, in ji Aisha radiyallahu anha. Fakharajtu ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, na fita tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba da ma unzilal hijab, bayan an saukar da ayoyin hijabi. Kun san farkon musulunci mata ba su sa hijabi, ba a tsora musu su ɓoye jikinsu ba. Akwai dalilai da yawa wadda ba za mu je kansu bai, mun je kansu za su ɗauke mu daga wannan karatun, dalilan saukan ayan hijabi. To abinda Aisha take gaya mana, lokacin da suka yi wannan tafiya, already ayoyin hijabi sun sauka, an hana mata su fita haka. Fakuntu uhmalu fi haudaji wa unzilu fihi, na kasance ana ɗauka na akan siddi na kuma a saukar da ni a ciki. Ina ma'ana haudaj? Wato ɗaki ne, siddin raƙumi ne, ko a ce kun san siddin doki ko? Yawa, to siddi ne na hawa raƙumi, amma kuma tun da yanzu an hana a ga mata kuma za a yi tafiya da su, to za a yi shi ne kamar ɗan ƙaramin bukka. Mun san bukka ko? In kun ga dama in ce gidan Fulani, irin gidan Fulanin daji sosai ɗin nan, ɗan bukka haka. To za a yi shi ɗan daidai haka wanda ana iya ɗaukan shi kamar ɗan keji. To da mace ta shiga ta ɗan saki labulenta, to sai a zo a ɗauke ta, sai a ɗora a kan raƙumi. Shikenan, wannan me ɗin siddin shi za a kama kawai, sai a ɗora tana ciki. Shine abin da Aisha take gaya mana. To sai aka ɗauke ta aka ɗora a kan raƙumi, sai aka kama hanya, da haka aka tafi. Ya ce hatta iza faraga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama min gazwatihi tilka, muka tafi, aka yi tafiya har manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je aka gama wannan yaƙin da ya je. Wa kaffala, ya juyo yana dawowa, an gama yaƙin, yanzu ana dawowa. Da nauna minal Madina kafilina, sai muka juyo mun kusa da Madina, muna cikin tawagar tafiya. Azana lailatan birrahil, sai dare ya yi mana, sai aka yi umarni cewa tun da dare ya yi a sauka a nan a huta. Kun fahimta? Wanda yake da shekaru ya san irin wannan tafiyan, ko ba tafiya ta yaƙi ba, da hatta 'yan kasuwa suna da zango-zango na tafiya. Yanzu ka ji wani gari an ce zango, in ka binciki tarihin za ka samu ƙila da 'yan kasuwa ne suke tafiya, in sun zo sai su sauka gurin. Shine za ka ji zango kaza, zango kaza, zango kaza. To za mu yi kwana kaza a hanya kafin mu isa inda za mu je. To sun zo dare ya yi, sai suka ga to ya kamata, maza Allah ya ce ya kamata tunda an gaji, ga dare ya yi, a kwanta a nan a huta, sai gobe kuma sai a ƙarasa. Faƙuntu hina azanu birrahil, in ji Aisha ta ce sai na tashi lokacin da aka ba da dama aka sauka. Famashaitu, na tafi, hatta jawaztul jaisha, har na wuce inda mutanen suke, na tafi cikin daji. Falamma qadaitu sha'ani, da na je na gama sha'ani na, aqbaltu ila rahli, sai na juyo ina dawowa na zo wajen hawana. Mun fahimci abin ko? Bi ma'ana an sauka cikin dare, sai ta ga tana da buƙata, don haka sai ta bar mutane a wajen da raƙuminta a kwance, sai ta tashi sai ta tafi ta shiga daji, ta je ta biya bukatarta. To da ta juyo ta dawo wajen da raƙuminta ke kwance, falamastu sadri, sai na taɓa wuyana, in ji Aisha, fa'iza iqdun li min jaz'in zafarin kadin kata'a, sai na ji abun wuyana na tagulla ya yanke. An gane ai? Wato tana da abun wuya, Sai ta taɓa, sai ta ji abun wuyanta babu, ya yanke, ashe ya faɗi bata sani ba. Farajatu, sai na tashi na koma cikin daren, faltamastu ikdi, na koma ina neman abun wuyana. Fahabasanil ibtiga'uhu, neman wannan abun wuyan ya tsare ni. Qalat, tace, wa aqbalar rahatu ko allazi kanu yurahiluni, an huta za a tashi, ni kuma ina can na koma inda na je biyan buƙata ina neman abun wuyana. An huta za a tashi, wanda suke ɗaukan wannan siddin da nake shiga ciki sai suka zo don su ɗaga su ɗora a kan raƙumi don a tafi. Fatamalu haudaji, sai suka ɗauki wannan siddin nawa, farahalu ala ba'irin lazi kuntu arkabu alai, sai suka ɗora shi a kan raƙumin da nake hawa. Su abin da suke tunani ina ciki, tunda wannan abin an yi ne daman a rufe mu, ayan hijabi ta sauka. Saboda haka da suka zo kawai sai suka ɗauka. Wahum yahsibuna anni fihi, suna tsammanin ina ciki. To kun san ilimi, Aisha za ku gane tana da ilimi sosai. To ta yiwu in ka karanta wannan hadisin ka ce, ah, ya za a yi a ɗauki abin da mutum yake ciki da abin da mutum baya ciki kuma ba za a gane ba? Ai ƙila sadda mutum ke ciki za ka je shi da nauyi ko? Lokacin da ba mutum kuma zai zama ba nauyi. Sai ta ce wa kanan nisa'u izzaka khifafan lam yahbulna wa lam yakshahunna lahamun. Yace a wannan lokaci mata ba su da kiba, ba su da kiba, sannan nama bai cika jikinsu ba. Tana nufin lokacin tsananin wahala, wato a rame mata suke, suna cikin wahala. To ai kun ga ko ba komai an tafi yaƙi ne fa, a lokacin yaƙi ake. To wannan wahala ya sa ba su da jiki. To bayan haka ita kuma ƙaramar yarinya ce, domin tarihi ya nuna a lokacin shekaranta 15, tunda ta yi aure da wuri. Ta ce inna ma ya kulna ulkatan min da'ami, ya ce domin abincin da suke ce suna cin ɗan lomomi ne kaɗan na abinci, wato abincin kawai ɗan kaɗan ake ci, ana ci ne don a rayu kawai, ba wai an wadatu ba ne. Ku dubi fa gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna fahimta? Akwai matsala fa ko babu? Eh, ku dubi matsayin manzon Allah fa. Yanzu matar ta ke ba da labari ɗan abin da suke ce suna cin abu ne kaɗan. Amma yanzu matarka za ta iya cin abinci sau uku, kuma ita za ta shiga kicin ta zaɓi abin da za ta dafa, kuma ta tada hayaniya a gida. Ta ce baka mata wannan ba, baka kyauta mata can ba, baka kyauta mata can ba. Falam yastankiril qaumu khiffatul haudaj hina rafa'uhu, wato ba su lura da nauyin ba, domin ba bambanci da ina ciki da bana ciki, duk bayi da wani nauyi, don haka ba su ma lura cewan wai bana ciki ba. Wa hamaluhu, suka ɗauke shi. Wa kuntu jariyatan, ta ce ina yarinya ce hadisata sinni, yar ƙaraman yarinya mai ƙaraman shekaru. Shine kun duba kasa za ku ga malam ya ce tana shekara 15. Fa ba'asul jamala, suka tada raƙumin, fasaru, suka tafi. Wa wajadtu ikdi ba da mastar tasmara ko mastar marar jaishu. Sai ta ce da na dawo inda raƙumin yake, sai na ga sun tafi da raƙumin da kuma wannan siddin nawa an ɗora shi an tafi, ba kowa, an wuce. A tunaninsu ina ciki. To sai na duba, fajitu manazilahum, na dawo inda suka sauka ɗin nan, walaysa bihim biha minhum da'in wala mujib. Na duba can inda jama'a suka sauka, tunda ita mace ce kamar tana baya kenan. Can inda jama'a suka sauka, ta ce ta duba, wala da'in wala mujib ko Ba wanda zan kira balle in samu wanda zan ansa. Ba sai ka samu wanda zaka kira ba balle ka yi tunanin za a ansa. Me ma'anan wannan? Babu kowa. Fatayammamtu manzili allazi kuntu bihi, sai na koma inda da nake, inda na raƙumin ya kwanta, sai na koma gurin. Wa zanantu annahum sayafkiduni, na tabbatar in sun je za su duba ba za su ganni ba. Fayarji'una ilayya, za su dawo gare ni. Kun fahimci iliminta? Kun ga in ba ta da wayo sai ta ce za ta bi hanya ta samo su, amma sai ta dawo gurin sai ta zauna, ta ce domin ta tabbata idan aka je aka sauke wannan abu aka gano ba ta ciki za su dawo neman ta, kuma tun da hanyar za su biyo nan za su same ta, sai ta yi zamanta. Tana da ilimi ko ba ta da shi? Eh, ai kun ga wannan ba ƙaramin basira ba ne ba. Yawwa, ta yiwu inda ta bi su ta je kila ta ɓata hanya tun da daji ne, ko ta saki hanya ko makamantansu, ko ta je ta haɗu da wani abin da ba daidai ba. Game da ta koma ta zauna wajen, ta tabbatar za a dawo neman ta. Fa bainama ana jalisatun, ina nan zaune a gurin, fi manzili, inda na sauka ɗin nan, galabat ni aini, sai idan duna na suka rinjaye ni, sai bacci ya kwashe ta. Abinda Bahaushe yake cewa bacci ya kwashe ni, shine Balarabe yake cewa galabat ni aini. Eh, wato baccin da ba wai ka yi shi da niyya ba. Fanimtu, na yi bacci. Wa kana Safwan ibn Mu'attali as-Sulami summa Zakwani min wara'il jaysh. Ya kasance akwai wani sahabi mai suna Zakwan, Safwanu ibn Mu'attil as-Sulami summa Zakwani. Zakwani din kaman nasba ce zuwa ga Zakwan ko Zakwaniyun, haka yace. Shi kuma ya kasance yana bayan runduna. Kun fahimta? Wato shi wannan sahabi abin da ya yi, idan an tafi yaƙi an gama ana dawowa, to sai ya tsaya a baya, duk inda ya tarar da wani da matsala sai mai maganin matsala. Ɗan agaji ne ko? Eh, Allah, ‘yan izala da sun yi karatu sosai suna da hujjoji fa. Eh, me yake abin da yake mai sunan shi? Ɗan agaji ne. Shi aikinsa kenan ya tsaya a baya, duk matsalar da ya gani ya daidaita ta don kar a samu a baro matsala a baya. Fa asbaha inda manzili, yana tahowa sai ya iso inda nake. Kafin su su juyo, shi tunda yana baya ne sai ya riga su zuwa nan inda nake. Fara'a sawada insanin, sai ya hango duhun mutum. Sawadul insan, wato kaga sawad baki ne, to a cikin kaman irin asuba ka hango abu dan baki baki, duhun mutum zaka ce. Sai hango duhun mutum na'im, yana bacci. Fa'arafani hina ra'ani, sai ta tahowa har ya iso inda nake, da ya zo ya ganni ina bacci sai ya gane ni. Wa kana ra'ani qabla hijabi, daman ya san ni, yana gani na kafin a saukar da hijabi ya san ni. To amma yanzu tunda aka saukar da hijabi baya gani na. To yanzu tunda an tafi da wannan abin da nake zama ciki, daga ni sai sutura ta, an gane? Kun ga su wancan hijabin fa ba ma irin wannan da mata ke ɗora suke nufi hijabi ba, wancan abun ne asalin hijabi. Wannan suna ce mishi jilbab kamar yadda za mu gani. To sai ya gane ta ne saboda daman ya santa kafin a saukar da ayoyin hijabi. Fastaskaitu bi istirja'ihi hina arafani, sai na farka da istirja'insa lokacin da ya gane ni. Wato yana gani na ya ga Aisha ce matan manzo Allah, daman ya santa, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un din shi ya farkar da ita. Tana cikin bacci, ko da za ta farka sai ta ga ga Safwan kanta, shi ya istirja'i, muryan istirja'in shi ya farkar da ita. Fakamartu wajahi bi jalbabi, sai na ja jalbab ɗin na, shine kamar hijabin da take sa, sai na rufe fuskata.
In ji Aisha, sai ta ce sai ta ja hijabinta, sai ta rufe fuskanta. Wa wallahi, ta ce na rantse da Allah, ma takallamana bi kalimatin wala samitu minhu kalimatin, ba mu yi magana da shi ko da kalma ɗaya ba, ni ko ban ma ji wata kalma ko guda ɗaya da ya faɗa ba, gaira istirja'ihi, in banda wannan inna lillahi da inna ilaihi raji'un ɗin da ya ce, banda wannan kalman ni ban ji wata magana guda ɗaya da ya yi ba. Sa'an nan kuma ni ban yi magana da shi ba, ni ban yi magana ba, shi bai yi magana ba. Wahawa hatta anaka rahilatahu, sai ya taho sai da ya jawo raƙuminsa ya kwantar da ita. Anaka shine yadda ake karyawa raƙumi ya kwanta. Ban yi kiwon raƙumi ba, shi yasa ba na iya, ban san abubuwan sosai ba, amma dai ma'anansa yadda ake kwantar da raƙumi a hau. Sai kawo raƙumi ya kwantar da shi kusa da ita yadda za ta fahimci cewa ta hau raƙumi. Muna fahimta? Fawaɗi a ala yadiha, sai ita ta taka kafar raƙumin da aka sunkuyar ɗin don ta samu saukin hawa. Fakumtu ilaiha, na tashi na tsaya akan kafan, fara kiftuha, sai na hau kan raƙumin. Wato abin da yake gaba ɗayan maganan shine da ya zo ya ganta ya gane ta, ya yi istirja'i, wannan istirja'i ya farkar da ita. Ita kuma tana farkawa ta ga fuskan shi, ta ga ga mutum a tsaye, sai ta ja hijabinta ta rufe ido. To da ta rufe fuskanta shine shi kuma sai ya kwantar da raƙuminsa, bai mata magana ba. To yanzu za mu iya fahimtar wani abu kenan, ya ta rufe fuskanta ne amma ba ta bar idonta, tunda ko kimar aka sa. Kun san yanzu muna da yan bidi'a da yawa, shi yasa kuka ga muke irin wayannan magana. Wani dan abu kaɗan zai samu ya yi shubuha, ce to ya ta rufe idonta, ya aka yi an saukar da raƙumi ba su yi magana ba, kuma ta gani ta hau an saukar da, ko ba ku gane ba? Yawwa, bi ma'ana ai kun ga mata sukan yi hijab, wasu ko niqab suka sa suna barin idonsu ko? To bi ma'ana da ta ja ta rufe, ta bar idonta kenan, ta ga ya kwantar mata da raƙumi, ta fahimci yana nufin ta hau raƙumin, sai ta tashi ta taka kafar raƙumin, sai ta hau raƙumin. Fanɗalaka ya ƙodu bi rahilatan hatta atainal jaisha. Yace sai shi ya koma gaba, sai ya riƙe linzamin raƙumi yana jan raƙumi, shi yana tafiya a gaba, ya riƙe linzamin raƙumi yana gaba yana tafiya, ya riƙe yana ja mata raƙumi, ita kuma tana saman raƙumin, kuma ba su yi magana ko kalma ɗaya ba. Mugirina fi nahari zahira, sun tasamma sakar rana can, wahum nuzul, suna masu zuwa wani masauki. Wato can rana ta yi sai suka risko wannan rundunan da suka ɗauki wannan haudash nata suka tafi. An gane ai, wannan na farkon da suka taho.